Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Amal Muhammad. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, masu assalamu alaikum.
To sai kuma barista Umar Usman Danbaito, lauya mai zaman kansa. Barista, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji a makon da ya gabata mun kwaso batutuwa da suka shafi makomar arewa da yadda ake ta wato wankin hula yake nema ya kai yankin arewa wato dare. To yau za mu dan sa abin da ake cewa pause, a dan mu dan tsaya akan wannan batu mu shiga wasu kafin daga baya mu koma batun arewan ba zai kare ba. Ba za mu kalli batun ƙasa yau gaba ɗaya saboda wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Wato 'yan kwanakin nan da ake ta samun rikice-rikice tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine ne, Ukraine ne ko honorable? Ana ta samun matsaloli. To an ce mai ya tashi a kasuwar duniya, dan gaggan mai ma ana magana ta doshi kusan dala 90, abin da aka ce yau kusan wato tun shekara ta 2014, kusan shekara 8 ko 9 ma, shekara 8 ɗin kenan rabon da a sami irin wannan yanayi. Ma'ana dai duk wanda ya kai kansa ma mai kasuwa zai samu kuɗi masu tarin yawa. Bara mu fara da honorable, me ya jawo aka samu wannan gangar mai kuɗin ta ya ƙara a kasuwar duniya?
To kamar yadda kai shimfiɗa, wannan ya kawo ga na faɗa maka siyasar duniya misali, wanda ake caca baka tsakanin ita Rasha da Ukraine da kuma ƙasashen Turai da America, da kuma na faɗa maka haɓakar tattalin arziki misali, abin da ake cewa post COVID economic recovery, wanda tattalin arzikin duniya ya fara haɓaka. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka kawo tashin gurɓataccen mai a kasuwar duniya, Muzammil.
Misali, Najeriya tana fidda mai. Me ya riba ta ga wannan kuɗi da za a samu?
To, misali ka san Najeriya za ta samu riba. Amma riba in ƙasa ta samu dan wa take samu? Dan ɗan ƙasa. Amma ina faɗa maka a duk shekarun nan na faɗa maka ɗan ƙasa bai taɓa ɗanɗana ko ba gane ba wannan daɗin riban man ko ba gane ba da aka samu ba. Za ka ɗauke shi tsawon shekara kusan yanzu 21 ko da biyu wanda man nan yake ta tashin goron zaɓi ko ba gane ba a kasuwar duniya, tun daga misali dala 30 ya kai 40, ya kai 50, ya kai 60, har ya taɓa kaiwa ba kusan dala 100 a misali da 30. Amma yanzu A lokacin Jonathan misali.
Ina ji wajen lokacin Obasanjo ne ko?
To amma sai ka duba a wani hali ƙasar nan ta tsinci kanta misali. Sai ka ga a yanzu kullum ina maka misali duk wani alƙalma na ci gaba ko ba gane ba na ƙasar da ɗan ƙasa a durƙushi yake. Yanzu na faɗa maka mu ne muka fi kowace ƙasa ko ba gane ba talauci a duniya. Mu muka fi kowace ƙasa yawan matalauta a duniya. To kuma yanzu na faɗa maka mun ma fara fita daga talauci. Ka gane magana ake ta fatara da kuma tsiyacewa. Wannan
Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta fitar kenan.
Da duk alƙalma da IMF da duk wanda ka sani ko ba gane ba, wannan sahihin alƙalma ne, sahihin report ne ko ba gane ba. Sannan abin da za ka gane, wannan tashin goron zaɓen da aka yi, to an yi wa na faɗa maka two arms of government, ka gane, su ne za su kwashi wannan roman na tashin goron zaɓen man nan. Na farko executive arm ko ba gane ba, ɓangaren zartarwa. Na biyu shine ɓangaren yan doka. In ka gangaro ko ba gane ba, za a an karewa kuma misali two arms of government. Misali ita dai gwamnatin tarayya ko ba gane ba, ko a gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi. Amma ka san yanzu a dunkule take, duk abin da aka an taho misali na local government, gwamnoni ne suke a riƙewa. Saboda haka waɗannan duk abin da ka gani su za su mora, su za su amfana. Amma mutum miliyan 200 na ƙasar nan har yanzu ina faɗa maka Mozambique suna cikin ƙangin bauta. Kuma abin da zai baka mamaki, sati ɗaya ko kwana 10 da suka wuce za ka ga report front page na jaridar Leadership take cewa wannan asusu wanda Obasanjo ya kirkira, watan abin da ake cewa ECA account, watan excess crude account, watan duk lokacin da Najeriya ta kasafin kuɗi, misali yanzu da ake kasafin kuɗi a dala 62 Mozambique, yau kuma mai ya kai dala 90, to kaga wannan rara misali na dala misali 28 za ka kai wancan asusun ne ka aje shi saboda me?
Gudun ko ta ɓaci ko?
Gudun ko ta ɓaci, ko kuma akwai buƙata ta musamman wanda za ta taso ƙasar nan misali, ko kuma a'a yau ka kare abin da ake cewa ga defending darajar naira ka misali. Duk abubuwan nan ake da waɗannan kuɗaɗe. Amma in ka duba a lokacin da gwamnatin Jonathan ta zo ta ba wa sabuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, akwai over $3 billion a cikin wannan asusu. Amma a last report da aka samu wanda na faɗa maka Leadership ta fitar, abin da ya rage asusun nan dala 37. In ka duba kuma consistently shekara 4, in ka duba duk kasafin kuɗin da muka yi, ka gane, misali in aka yi kasafin kuɗi a dala 45, misali mai ya kai dala 50, dala 55, ranar nan ba ta zuwa can. In ka duba an yi kasafin kuɗi misali a bara, na manta ko a dala nawa aka yi, amma za ka ga man nan ya kai dala 65, har ya kai dala 70, har ya kai dala 80 a 2021, shi ma za ka ga har yanzu. To haka za ka yi mamaki ka ce, ah, to duk waɗannan kuɗaɗe na ranar man nan ina suke tafiya? Na farko, ɗan ƙasa bai gansu ba. Na biyu, ba a kare mishi darajar naira ba, ko ba gane ba, sai ma daɗa rugurguza mishi naira ake. Kuma kar ka manta, kullun jagoran gwamnatin nan abin da yake ikirari, na zo da in yaƙi da cin hanci da rashawa, ba zan ci amana ku ba, kuma ba zan bari, ka gane, in ga ana cin amana ku bari ba, kuma ni ba zan ci amana ku ba. To kaga abin da duk muka ɗauka ko kuma muka ba shawara a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kullum zai waye gari da abu guda uku. Na farko, ya tozali misali da NSA, abin da ake cewa National Security Advisor, me misali tsaron ƙasa ta yake ciki. Sannan kuma shi yana da nashi rahoton, saboda ya kamata yana da ido dubu kunne dubu, Muzammil. Na biyun su kuma zai zauna, ina faɗa maka, da shi misali gwamna na Central Bank, ka gane, da ita kuma ministan kuɗi, yau asusun ajiyar mu na gida kaza, yau me muke ciki, yau me muke ciki, ka ga misali nan. Na ukun su kuma uwa uba, ka gane, zai zauna da NNPC ɗin nan, ya ce a'a, yau gangan mai nawa take, yau me yake faruwa, balle kuma shine babban misali ministan mai, duk ya samu wannan abin da ake cewa morning brief, ka gane, kafin Kullum yana faɗa maka kafin a shiga other business of the day, saboda wannan abu guda uku ai su ne ƙasar, su suke riƙe ƙasar, Muzammil.
Kullum wai?
To amma ina faɗa maka yanzu abin da zai baka mamaki, Muzammil, sai kaga ina kuɗaɗen nan suke. To in misali tafiya ce tafiya, sai kaga waɗannan kuɗaɗe duk da muke samu rara, to ana abin da ake cewa debt servicing, wancan ruwan kuɗi, ko ba gane ba, na bashi wanda gwamnati ta tsara, to ana ta biyan kuɗin ruwa da shi. Abin da nake zato kenan, nake zargi, saboda wancan asusu, ka gane, ni ana zaton kenan, ko ba gane ba, wanda ka gane an saka shi a cikin sirri. Sannan kuma na faɗa maka, tunda ita wannan majalisa, ko ba gane ba, ta zama rubber stamp, ta zama majalisa ta amshin shata ba a plenary ko wani session ɗinsu, ko ita Senate ko Reps ta ce a'a, ministan kuɗi zo magana, sannan gwamnan Central Bank zo, man nan mun yi kasafin kuɗi a kaza, ina ranar kuɗin nan take, ku ba mu.
Ya kamata majalisa su
Of course mana, it's part of their oversight function. Babu, kamar yadda nake faɗa maka kullum masu rufa ido ana maka, gashi dai kana ganin abin, amma baka san yadda abubuwan nan suke wakana ba. To kaga misali in wata ƙasar ne, za ka ga a'a, to yanzu an fitar da wannan ranar kuɗin mai, in za a yi shifting ɗinsa, akwai abin da ake cewa Nigerian Sovereign Wealth Authority, ka gane, an yi irin wannan ranar kuɗin mai, su je su sai mana hannun jari ko kuma su je su zuba mana wani jari, ka gane, wanda zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar, ka gane, da ɗan ƙasar, wanda shi ma na faɗa maka gwamnatin Jonathan ne ta ƙirƙiri wannan Sovereign Wealth Investment Authority ɗin. To kaga za a ga a'a, misali kuɗin nan amma sai sun zo ECA, sannan a ce a'a, yau an zo za mu ba wannan kamfani ko kuma agency, ka gane, waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka wannan duk abin da ka gani, ko ba gane ba.
To baran ji ga Barista Umar Usman Dan Baito. Barista, ka ji jawaban da Honorable Amanullah ya kwararo, musamman wannan rara ta wato gangan mai da Najeriya a iya ta samu sakamakon tsada da yi a kasuwar duniya. An samu ƙarin wajen wato dala 20 da wani abu akan yadda Najeriya ta kasafin kuɗi. Wannan ya nuna kenan kamar yadda Amanullah yake faɗa, Najeriya take da riba na tarin kuɗi za ta iya tarawa. Ya ka kalli wannan jawabai nasu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A to wato idan muka kalli wannan tashin goron zabi da kuɗin man fetur yayi a Najeriya, zaka ce ta wani gefen hakan zai iya zamewa ita gwamnatin tarayya alkhairi, saboda za ta daɗa samun kuɗin shiga. Kaga a wannan budget ɗin da gwamnati ta yi, ta yi shi ne akan cewa duk gangan mai guda ɗaya za ta dinga sai da shi akan dala 62, wanda yanzu kaga da ya koma dala 90, an samu ƙarin wajen dala 28 dukkan gangan mai guda ɗaya. To kaga wannan yana nufin cewa gwamnatin tarayya za ta ƙara samun kuɗin shiga. Ka fuskanta ku a fiye da ɗaya bisa ukun abin da da take tunanin za ta dinga siyarwa. To sannan abu na biyu da za ka yi la'akari da shi, wani advantage ɗin da gwamnati ya kamata ta yi da shi, tunda a yanzu yunkuri da aka yi na cewa za a ƙara wa talaka kuɗin man fetur, ka fuskanta, wanda kuma Abubuwa da suka dinga faruwa suka sa gwamnati ta canja tunaninsa, amma tunanin sai ya koma, to tunda talakawa ba sa son a ƙara musu kuɗin man fetur, to abin gibin da rashin ƙarin zai janyo za a cike shi ta hanyar ciwo bashin ƙasashen waje. To kaga wannan ƙarin ne ina ga alfanun da zai yi wa 'yan Najeriya shine zai kange gwamnati daga ci gaba da ciwo bashi a ƙasashen waje. To kuma ta inda wannan tashin gwauron zaɓen da mai shi ma kuma zai wayi gari cewa ya zama disadvantageous ga talaka.
Bai da amfani.
Rashin amfanin shine a gwamnatin Najeriya man da ake siyowa ake kawo shi 'yan Najeriya su sha, ka fuskanta ko? To mai ne da ake siyo shi a farashin da ake sai da shi a kasuwannin duniya. To yanzu kasancewar farashin yayi tashin gwauron zabi, to ita ma gwamnati abin da take siyowa, ka fuskanta ko, to dole ta ƙara kuɗin abin da za ta siyo. 'Yan kasuwa da suke zuwa su siyo dole su ƙara kuɗin, wanda hakan yana nufin cewa indirectly sai an ƙara wa talaka kuɗi na man fetur. In kuma ba za a yi wannan ƙarin ba, to wannan abin da gwamnati take bayarwa a matsayin subsidy, to ita ma sai ya ƙara ƙaruwa a kanta. Zaka ga akwai jarida ta Punch, ka fuskanta ko, ta ranar 26 ga wannan watan Januwari da wuce, ka gane ko, take cewa akwai yiwuwar cewa mai za a iya sai da shi lita ɗaya, ka fuskanta ko, akan ₦300 da ₦500, sakamakon wannan tashin goron zaɓe da man fetur zai yi. To kuma idan ka kalli waɗannan abubuwan, tunda shi man fetur ɗin nan kullum fluctuating yake, wata ran farashin yi sama, wata ran farashin sa yi ƙasa. Ni hanya ɗaya da gwamnati za ta yi maganin cewa duk sa'ilin da mai yayi sama talaka ba zai zamanto a cikin fargaba ba, shine matatun man fetur ɗinmu da muke da su a Najeriya. Kamar inda mai girma shugaban ƙasa yi alkawari cewa zai gyara su kuma duk shekara zai dinga gina sabuwar guda ɗaya. To kamata yi a ce waɗannan matatun man fetur ɗin an yi dukkan mai yiwuwa an dawo da su sun ci gaba da aiki. Kaga idan akwai hira da aka yi da ministan kuɗi mai ci Hajiya Zainab Ahmad akan issue ɗin refinery ɗin Dangote, ka fuskanta ko? Idan ka kalli akwai jarida ta The Cable ta ran 14 ga watan Septamba shekara ta 2020. A wannan hirar sai take cewa ko da Allah ya sa, ita hirar da aka yi da ita an yi da ita ne a NTA, ita kuma wannan jarida ta rawaito wannan hirar, ko da Allah ya sa an fara tace man fetur Ta Dangote, ka san ita ta Dangote ɗin nan za ta wadatar da duk 'yan Najeriya adadin man da ake buƙata, to za ta dinga tace abin da ake buƙata fiye da haka kullum.
ta Dangote.
To amma sai take cewa fa ko da wannan masana'antar ta fara aiki, to fa 'yan Najeriya su cire tunanin cewa za su dinga shan mai a arha.
Ita da kanta minista kuɗi take faɗa wannan?
Ita da kanta ministan kuɗi take faɗa, saboda mai shi ma za a dinga sai da shi ne daidai da yadda farashin yake a kasuwar duniya. Ka fuskanta ko? Saboda ita ma masana'antar ai ɗanyen fetur za ta dinga siya wanda ake sai da shi daidai da a kasuwar duniya. Saboda haka kawai ragi da talaka zai samu shine kuɗin dakon man a jirgin ruwa. Amma in banda wannan babu wani ragi. To kuma banda haka, ka fuskanta ko, shi ma minista, ƙaramin ministan man fetur wanda yake a Timipre Sylva, shi ma abin da yake cewa kenan a wannan program din a lokaci ɗaya, cewa ragi da talaka kaɗai zai samu idan refinery din Dangote ta zama operational shine, ka fuskanta ko, na kuɗin dako. To ka gani abin da za mu yi la'akari da shi, idan ka kalli section 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya, cewa babban aikin gwamnati a Najeriya shine, ka fuskanta ko, ta kula ta kare rai da dukiya da kuma welfare ɗin al'umma, walwala al'umma, a yi abin da al'umma za su zamanto a cikin walwala. To kaga idan ka tsaya kai la'akari wannan abin nan ɗin da ake za a ce za a fara tace mai a gida, ai zaka ga talaka alfanun da yake ga talaka zai zamanto kaɗan ne, mutukar cewa al misali saukin da muke tunani ba zai tabbata ga talaka ba. Wanda ni a shawarci abin da nake gani federal government ya kamata ta yi, ai mai nata ne, kuma man nan na talakawan Najeriya ne. Ka gane ko? Na talakawan Najeriya ne, gwamnati take riƙe shi a matsayin amana.
Ga mutane. To me isa in haka ne irin waɗannan refineries ɗin in sun fara aiki na cikin gida, ka fuskanta ko, gwamnati ta at least ta siyan musu da shi rabin abin da take siyarwa a waje, tunda ba kuɗin za ta ɗauka ta yi subsidizing ta ce ta sa subsidy ba, a'a, masu siyarwar ta siyan musu a rabin kuɗin.
Ai misali, bayan da za a kai masana'anta a cikin gida, kana ji ko? Kuma yau in za a sayar maka da gurbataccen, misali in kai refinery, ai ba dala za ka bayar ba, ka gane? Tunda ba fita daga shi ba, ai naira za ka bayar, ka gane abin da nake nufi? To a yau da nake faɗa maka, a sayan maka da shi a converting a exchange rate, ko ba gane ba, a kai exchange rate ma, exchange rate na black market, ka kai shi ma 600, ko ba gane ba? Sannan ka ɗauke shi misali dala ma, ko ba gane ba, ga maka ta kai dala 100, so sai ka multiply 600, ko ba gane ba, times 100, nawa zai baka?
6,000.
To a haka, saboda haka man nan nake faɗa maka, shi kullum yana faɗa maka barista a program ɗin nan, nage daɗi 100 ne, ba nage daɗi 10 ba ne. Saboda haka a sayan maka ma da shi a haka, riba ce kan riba, ko ba gane ba? Misali, in ka gama fitar da komi, ba ka sai shi naira 600 ba, ko ba gane, mun yi converting, to sai ka samu misali riba 600,000 a jikinsa.
Wai.
Ina faɗa maka, ka tace ganga ɗaya, you are making a profit of over 600,000 a jikinsa, saboda akwai products, product, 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 product.
Wato sinadarai, sinadarai.
Sinadarai da zaka bayar.
Honorable, in na fuskance ka, a in ka la'akari da wannan ribobin da za a samu a duk ganga ɗaya in an tace.
In an tace.
Dan Najeriya in za a yi mata tausayi, a yi man mu'amala ta imani da jin kai, kamata a yi a ce koken da shugaban ƙasa yi na cewa bai kamata a sai wa da ɗan Najeriya mai fiye da naira 50 ba. In aka yi haka, aka siyan mar da lita naira 50, za a ci riba kuma kai ba asara, kuma wannan ribar da za a samu ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki za a same ta.
A hakan ma.
To ai shi ne nake faɗa maka.
Shi ne tambaya nake yi.
To, barista.
Eh, haka ne. Ai haka ne barista. In ka duba, na faɗa maka tsarin, ko ba gane ba, da misali, ko ba gane ba, duk da dai mun yi digression. Shi misali, in ka duba Dangote Refinery, ai tana fara aiki. Ka san da abin da ya fara, ai sai ya fara da taki. Bai fara da tace, ko ba gane ba, abin da muke cewa white products ba, ko fetur ko gas ko kananzir ba, nan bace riba take, barista. Sannan kuma next phase da zai shiga shine abin da muke cewa sinadarai na petrochemical, wanda ake yin robobi da wanda ake waɗansu chemical, ina faɗa maka.
Kwalta.
Abubuwa ga sunan bila adadin.
Na gida
Na ƙarshe, na gida ɗin da nake faɗa maka, na ƙarshe shine wanda zai zo tace waɗannan white products ɗin, ka gane? To shine nake faɗa maka wannan, na faɗa maka harkan wannan abin takaici ne. Kamar yanzu da kake a farkon shimfiɗanka kana magana a gyara matatun mai, ai har wannan gwamnatin ta tafi ba wata matatan mai, na faɗa maka, da za ta yi aiki.
Ai suna da sauran lokaci na shekara ɗaya da wani abu. Ba zai
Maganan man da na faɗa maka, the more you see ne, the less you understand. Magana da kake ta tallafi shi ma a shimfiɗar ka, to ba magana tallafi na ko sisi ko tasi, babu shi. Kamar yanzu misali crude oil ɗin da ka fitar da shi, kamar da na faɗa maka, za ka fitar da sinadarai ya fi 100 a jikinsa, amma ka san abin da duk ake baka, dusar ake baka, ake da maka da ita. A dusar kuma ake ce maka wai dusar nan, ko ba gane ba, ana baka tallafi, ko ba gane ba, a cikin dusar nan ba da aka da maka da ita.
Barista, ka fara kawo wasu shawarwari, ya kamata ka ce ga abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi a wannan yanayi da ake ciki da man fetur din ya tsada.
Eh, to kuma kafin in je ga wannan, akwai magana da honorable yayi cewa akwai yiwuwar cewa har wannan gwamnatin ta tafi a matatun man fetur ɗin da muke da su ba guda ɗaya da za a iya gyara. To ni ma akwai yiwuwar na yadda da wannan magana da honorable ya faɗa, tunda in baka manta ba, a kwanakin baya mai girma shugaban ƙasa ya ba da kwangilar gyaran matatan man fetur ta Fatakwal a kan kuɗi dala biliyan 1.5, wanda wannan ya sa Alhaji Atiku Abubakar yake sukan gwamnati da cewa akwai matatan man fetur mai girma, capacity iri ɗaya da wannan ta Fatakwal ɗin, wanda ka san wannan ta Fatakwal ɗin ta fi shekara 30, tsohuwa ce duk, ka fuskanta ko? To akwai irinta da Shell Company a United States of America yake gwanjan zai tsaye da ita, ka fuskanta, capacity ɗaya, girma ɗaya, komai ɗaya, Kyakkyawa sabuwa, ka gane, akan wannan ita kuma biliyan 1 da dala 200,000.
Yanayin aiki ɗaya, komai aji ɗaya.
Kaga in ita aka siyo sabuwa, kana da canjin dala miliyan 300, honorable, wanda kawai kwanto ta za a yi, a zo a ɗaura ta a nan, kan wata 6 ta fara aiki.
Ka fuskanta ko? Amma aka je a gyara wannan zancen na a gyara wannan tsohuwar da ba shi ake ba, ita ma da sai a je a siyarwa da 'yan gwangwan ita, ka fuskanta, a narka ta ita kuma wannan wacce aka siyo ta, wacce za a samu canjin dala miliyan 300.
Wato
za a zo a sa ta fara
Wai gwari gwari nake so ne mai sauraro na. Kamar mutum ne yake da tsohon babur.
Yes.
Sai ya ware 300,000 zai gyara tsohon babur ɗin. Can kuma ga wani sabon babur can naira 300,000.
Yes.
Haka ne.
To a ba haka ba ne misalin. Ita wannan dala biliyan 1 da dala 500,000 gyara.
Gyara.
Sabuwa kuma da za a siyo dala biliyan 1 Da dala miliyan 200.
dala miliyan 200.
Najeriya tana da canjin dala miliyan 300.
300.
Kuma wannan ka fuskanta gyaran abubuwan da shugaban ƙasa iwa 'yan Najeriya alkawari. To ita kanta gwamnatin da ya kuɓutar da ita da wannan abin da ake ce masa subsidy. Idan ka kalli jaridar The Cable ta 26 ga watan Januwari a wannan shekarar da muke ciki, ita ta rawaito cewa a watan Disamba na shekarar 2021 ya bayyana cewa subsidy da federal government take bayarwa, to wanda in kai la'akari da abin da ita wannan jaridar Cable ta rawaito shi ta ranar 20 ga watan Januwari shekara 2022 ɗin nan da muke ciki, inda take cewa a watan Disamba shi kadai, ka fuskanta ko, subsidy, tallafi da ake bayarwa na man fetur ya haɗe dukiyar 'yan Najeriya naira mai gugan naira biliyan 270, wanda a shekarar da ta gabata in ka haɗa dukkan kuɗaɗen, ka fuskanta ko, ya haɗi tiriliyan 1 da biliyan 433. To wannan kenan. Sannan ita ministan kuɗi a dai wannan jaridar ta The Cable, ka fuskanta ko, ta ƙara magana cewa hukumar NNPC ta aiko da bil na naira tiriliyan 3, ka fuskanta ko, wanda wannan tiriliyan 3 shine kuɗin da subsidy zai haɗiya a wannan shekara ta 2022. To wanda kuma ka fuskanta ko, wannan tashin gwauron zabi da kuɗin man fetur yayi, tunda gwamnati zuwa za ta yi ta dinga so tataccen man fetur ɗin nan, ka fuskanta ko, to wannan budget ɗin da ita NNPC ta yi, ka fuskanta ko, to zai tashi ne daga wannan tiriliyan 3 da ta sa, saboda kuɗin da gwamnati za ta ƙara na subsidy sai ya ƙaru. Wanda ni a fahimta ta amsa ɗaya ce wanda zai hana gwamnati barnatar da wannan kuɗin da sunan subsidy, wanda zai hana gwamnati da talakawa samun conflict akan Rashin fahimtar juna akan cewa gwamnati tana hankoran ko kuma ƙasashen kai bankunan IMF, World Bank suna ta ba wa gwamnati shawarar cewa janye subsidy daga talakawan ki, tallafi da kike bayarwa.
Rashin fahimta, eh.
Talakawa kuma suna cewa a'a, idan aka janye subsidy za mu shiga uku. Yan kwadago suna cewa "A, kina janyewa za mu tsunduma yajin aiki, mu kirawo zanga-zanga duk ƙasa." Amsa ɗaya ce. Yau da za a ce gwamnati ta yi nata matatun man fetur ɗin nan.
A ta gyara nata ne, ai tana da su.
Ta gyara, ta yi wanda kuma shugaban ƙasa yake cewa kullum kullum kullum, to da wannan matsalar ba ma cikin ta.
Tunda an ce an yi alƙawarin za a yi ɗin ko?
Gaskiya ne.
Ka fuskanta ko, inda a ce man fetur ɗin nan, inda honorable yake cewa nage daɗi 10 ne, a ce gwamnati ita take kiɗanta ta yi rawarta, mai nata ne, matatun man fetur nata ne, ka fuskanta ko, mafarkin shugaban ƙasa na a siyarwa da talaka duk litan man fetur Naira 50 Da ya tabbata.
Naira 50. Sai a siyar ƙasa. Su Allah ya kyauta. A honorable, akwai tambayar da nake so zan yi.
Na'am.
Ana cewa Najeriya ce ta kaza a man fetur. Man Najeriya sweet ya fi na ko ina daɗi. Kaza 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 kaza. Amma sai an fita da shi an tace. Me yasa kuma sai an siyo an shigo da shi? Me yake faruwa? Muna da mai. Za a fita da shi a tace kuma a ce sai Najeriya ta siyo. Wannan shi yake jawo a samu matsalar cewa wanda aka siyo din dakonsa yana da tsada, har sai an tallafa wanda suka siyo din su samu sassauci, wannan kuma ya dawo kan ɗan ƙasa a ce shi zai biya wannan kuɗin. Me yake faruwa?
To na farko ina so in sake tunasar da shi ƙarina barista. Na farko kullum ina faɗa mishi babu tallafi. Kuma da wannan gwamnati ta zo ta tabbatar, kuma gane ba, jagoranta ya ce babu tallafi. Subsidy, who is subsidizing who? Yanzu na faɗa maka mutum miliyan 200 'yan Najeriya su suke subsidizing na NNPC. Ai ita abin da NNPC take cewa, ta ce mu ne sole importer na fetur ɗin duk da ke shigo ƙasar nan. Mu kaɗai muke shigo da man nan. Tunda ake jana'izar subsidy a 2016 May, suka ce a to 'yan kasuwa suka ce tunda babu magana tallafi a jiki a cikin mai, mu mun janye hannunmu daga kawo mai dan ba za mu kawo mai ba, ko ba gane ba, mi asara tunda babu tallafin da za a biya mu a ciki. Kuma babu tallafin nan na faɗa maka. Wannan abin da ya faru kwanan nan ina faɗa maka, Ko wannan makon ko makon da ya wuce, Muzammil, abin da ake cewa, ko ba gane ba, rana 1000 abin da ya faru kenan ta ɓarawo, ko ba gane ba, rana ɗaya ta mai kaya. Amma mai kayan ma, ko ba gane ba, yanzu da ya kamu a maganar gurɓataccen mai.
Gurɓataccen mai ya shigo.
Yawa, abin da nake faɗa maka a program ɗin nan yau shekara 7 nake faɗa maka, nake ce maka wannan tsari wanda misali gwamnatin Buhari ta kawo da ce ita babu magana subsidy, sai suka ce su ba tallafi suke ba, su under recovery suke. Ka san da tsarin da ake, muna ba da abin da ake cewa gurbataccen mu a wani tsari na crude oil swap. Kullum na faɗa maka haka aka gino NNPC.
Muka ba da gurbataccen mai.
Yawwa, ka san abin da yake faruwa, akwai abin da ake cewa allocation na gurbataccen mai na local refineries. Abin da ake warewa matatun mu kullum shine ganga 450,000. Duk ran da aka samu gibi, misali yau ganga 300,000 za su iya tacewa, to sai aka kai ganga 100,000 a wannan tsarin, sai a dawo da matatan man. Matatan man za a dawo maka da uku: fetur, gas, kananzir. Muzammil, tunda bai taba zuwa ba a babban ministan mai ya ce a'a, matatun man nan, ko ba gane ba, bari in kai musu ziyara, ziyarar bazata da ziyarar zato, in ga me suke ciki. So abin da yake faruwa, Muzammil, wata rahama da Ubangiji ya mana, man mu ya fi kowanne kyau a duniya, shine ake ce mishi Bonny Light ko kuma sweet crude. Sannan na biyun su, Muzammil, a inda Allah ya shimfiɗa mana shi a doron ƙasa ko a teku ko akan tsandauri, ya fi kowanne mai, ka gane, sauƙin haƙowa. Shi ba nage daɗi 10 bane, nage daɗi 100 ne. A duk abin nan abu uku ake dawo maka da shi, yanzu ma ɗaya kawai ake kawo maka. Ka gane, tunda an daina kawo kananzir, ka gane, dazukan mu sun shiga ni yasu fetur ne. Kuma tun da nake faɗa maka dama haka ake yi, ka gane, kullum ina faɗa maka man nan substandard ake kawo maka. Kaga abin da zaka yi gode wa Allah, kai addu'a, sai ka ce a program ɗin na ɗaurin ɓoye shekara kusan 7 yana maganar nan. Kuma yau mutanen Najeriya za su ce in ƙarya amma Allah yake makarici ne, in kuma gaskiya amma Allah yake faɗa. Ga yau, ko ba gane ba, gaskiya daman ba za ka yi mata kwalliya ba, wata sai ta fito. To ga gaskiyar nan ta tabbata.
Honorable, me ya faru aka shigo da
Misali, wannan mutane ne suka lura, ko ba gane ba, because ya kamata a kawo maka PMS, abinda ake ce premium motor spirit, zallan mai ya kamata a kawo maka, zallan fetur ka sha. Amma sai aka je, ko ba gane ba, ana ɗaukar wani sinadari ana mixing da shi, ka gane, riba kan riba kenan, ko ba gane ba, riba kan riba, riba kan riba, riba kan riba. Sannan in ya zo, na faɗa maka, da suka fara shi a Lagos, sai suka ga daga sun sha kafin mutum ya bar gidan mai motarsa ta buga. Ai ba NNPC bace ta gano, duk man da ka sani daga inda zai baro akwai abin da akwai laboratory, ɗakin bincike, zaka duba ka gani ya kai maka wannan abin nan din. In ya zo port ɗinka na Najeriya misali, aiki ne na DPR ta duba maka wannan, aiki ne na SON ta duba maka wannan, duk akwai agencies na government misali, amma alhaki solely yana kai NNPC, tunda ita ce exporter kuma ita importer. To abin da zai sake ɗaure maka kai, nake faɗa maka, the more you see the less you understand. Sai gashi NNPC tana cewa wai ba ita bace ta shigo da mai, waɗansu kamfanuna ne suka shigo. Ka ji abin Ta faɗe su, ka ji abin A'a, ka ji abin mamaki, ba abin da za a yi bincike dubu nawa aka yi a ƙasar nan, me ake musu?
An san kamfanin kuma? To yanzu an hukunta
Duk waɗannan kamfanoni suna ciki maganar oil subsidy scam. Fitar da man nan, Muzammil, takobi ce mai baki uku wanda ake cutar ƙasar nan da su. Dai waɗannan marketers sun kasa abin da take musu. Na farko, a sai musu da kaya bashi, Muzammil, a sai musu da kaya on credit in billions of naira and in billions of dollars, misali in kama da ita dala. Sannan banda bashin nan da aka sai musu da kayan nan, sannan kuma a zo a yi musu ragi, shi ma a ba su wani special discount. Na ukun su kuma a zo a yi biyan bashin da ɗau kauye, Muzammil, ba sa biyan lita Su waɗannan kamfanonuwan, duk wanda ya wayi gari ya tashi a ƙasar nan ya ɗauka misali Muhammadu Buhari, ka gane, zai wa NNPC juyin juya hali, ko ba gane ba, ya samo daku kamar yanzu yadda aka samu daku, ko ba gane ba, hukumar da take yaƙi da miyagun ƙwayoyi irin su Buba Marwa, an ɗauka irin su zai zaƙulo, ko ba gane ba, sakakki mutane a kawo.
Su wayancan kamfanin?
Sannan ka duba magana da barista yake, misali da aka zo magana tallafi, another insult, ko ba gane ba, amma reka a tsinka maka jaka, ko ba gane ba, kuma a bika da takawa. Abin da gwamnati take cewa ta yi subsidy last year 1.2 trillion a bakin ministan kuɗi, amma a 2022, ko ba gane ba, sai gashi wata an kawo NNPC wata rubuto wai za ta tallafi na tiriliyan 3 a 2022. Ka duba ka ganna. To mu ma zan sai mu tambaya, who is subsidizing who?
Wa yake ba wani tallafi?
Wa yake ba wani tallafi? Sai ke kama na substandard mai nake faɗa maka, ka duba ka gani. Sannan uwa uba, na faɗa maka kamar da barista yake shimfiɗa, ai ba za su bari ba, ba za a gyara matatun man nan ba. Duk duniya ba wata matatan mai da aka taɓa gyara ta a $1.5 billion, ko ba gane ba, sai matatan man
Guinness World Book Record ya sa?
Na?
An sa Najeriya ciki kenan.
Kwarai da gaske. Sannan na faɗa maka guda biyu, Warri da Port Harcourt, su ma an ware musu getting to 1.4 trillion, kaga 1.4 billion US dollars. Zaka gyara matatun man ga guda huɗu akan almost $3 billion. Kuma da abin nan barista ke faɗa, duk akwai abin da muke ce decommissioning, ka gane, zaka iya tsaye da waɗannan misali.
Sannan ka gina sababbi a cikin su. It will cost you, ka gane, a fraction of that money, $1 billion za ta yi maka sababbin plans a cikin wannan.
To Allah ya
Amma yau kaga an ɗebi waɗannan kuɗi, ko ba gane ba, an sake ba waɗansu, kamar yanzu wanda aka bata kwangilan nan, misali na Port Harcourt, to Eni ce, Eni din na ENI a wannan scandal din Malabu, wai su yanzu aka zo wai aka ba su wannan gyara misali.
Allah ya kyauta. Abubuwan mai ba za su kare ba, bari mu leƙa sashin mu na talla, da mun dawo shirin mu zai daura.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, abaya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawa, Allah ya kyauta. Bari sabarin dawo gare ka, mu kalli ziyarar da gwamnan jihar Borno, gwamnan Zulum ya kai wa shugaban kasa Muhammadu Buhari. A gurin yake ce masa wato ya ga alamar matsalar tsaro tana raguwa a Najeriya, in ji gwamnan jihar Borno Zulum. Sannan ya ce masa ma wato 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP wajen mutum 30,000 sun mika wuya. Don haka kuma yana sa rai nan da shekara ta 2023 za a daina ma Boko Haram. Ya ka kalli wannan ziyara ta gwamnan jihar Borno ga shugaban kasa?
In ka kalli maganar shi Baba Gana Umara Zulum, to za ka ce abu ne da ya kamata 'yan Najeriya su kyautata masa zato, tunda ka ga irin dagewa da inuna a kan ƙoƙarin iga wannan harkar Boko Haram ta zo ƙarshe, wanda zaka ga wani sa'in har hakan yakan sa su rigima ta cece kuce da shi da generals ɗin da suke jagorantar yaƙuna, wanda zaka ga wajen da ake cikin barin wuta wani sa'in nan yake ƙoƙarin ya je a ce aimar waigi. To idan ya fito ya irin wannan maganar, to magana ce da ya kamata a kyautata mata zato. Kuma wannan abun farin ciki ne ga ɗin Najeriya a ce yau ga wani yana ko kuma gashi ana da yaƙini ko ana da kyakkyawan fatan cewa nan da ɗan ƙanƙanin watanni wannan matsalar ta Boko Haram za ta zo ƙarshe. Idan ka tsaya kai la'akari, tana daga cikin matsala da ta sa Najeriya da duk 'yan Najeriya a cikin tashin hankali, ta kuma ma ɓata wa Najeriya suna a international communities. To yau kuma a zo a ce su waɗanda ake fafata rigimar nan da su har adadin mutum 30,000 sun zo sun mika wuya, wanda kaga a tambayar da 'yan jarida suka yi mabacin ya gama ganawa da shugaban ƙasa, ke cewa yanzu kai kana da yaƙinin cewa wannan matsalar za ta zo ƙarshe by the end of ita a 2023? Ice insha Allahu. Kuma wannan insha Allahu da nake ina nufin insha Allahu, ba wai insha Allahu irin da aka san wasu suna yi ba, cewa mutum ya san a ƙasar zuciyarsa ƙarya ike faɗa amma zai ɓoye ta da insha Allahu. Kuma in ka kalli sake kallon wannan abin ta wani gefe, wallahi tallahi na daɗe ina tambayar zuciyata cewa fa duk yaƙunƙunan nan da ake a Najeriya da duk kuɗi da gwamnati take ƙoƙari ta kashe, ka fuskanta ko, na siyo makamai, na siyo jiragen sama Tucano, zaka ga daga ƙarshe dai duk wanda fa za a kashe da wannan makamin da wannan jiragen 'yan Najeriya ne. Su ma kuma duk wanda za su kashe da makamansu 'yan Najeriya za su kashe. To kuma yanzu sai gashi Allah ya kawo solution, ka fuskanta ko, ta maslaha suke zuwa, wanda kuma a tsarin shari'a addinin musulunci abin da Allah ya gaya mana wa sulhu khair, shi sulhu ai khairi ne. To amma idan ka tsaya ka kalla, dama tanadin da Allah yi akan 'yan ta'adda shine cewa waɗanda suka ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah da annabinsa suke ƙoƙarin su haifar da rashin zaman lafiya da tarzoma a cikin al'umma, hukuncin da Allah yi musu shine ice in an kama su ko a kashe su, hukuncinsu a shari'a.
A yi musu shari'a, a yi musu hukuncin kisa, ko kuma a tsere su, ka gane, ai crucifying ɗinsu. Allah ne ya ce a yi haka, ko kuma a yi wa mutum hukuncin a sare ma hannu da ƙafa ta saɓani, hannun dama, kafar hagu. To amma sai Allah ibada exception cewa illal ladzina tabu min qabla an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka yi saranda, ka fuskanta ko, tun kafin ku sami ikon kama su. To yanzu tunda an samu cewa da kansu suke yin saranda, suke cewa sun rungumi zaman lafiya, a fuskanta ko, to dama Allah ya ba da provision din an samu haka za a iya karɓar tuban su, mutukar ba wai sai da ka zo aka kama su ko aka yi musu Tara-tara su ce sun zubar da makami sun yi saranda ba.
Tara-tara.
To amma fa kamata i a yi ba cinya ba kafar baya, ka fuskanta ko, duk wanda izo i saranda ɗin nan kamata i a sa shi under close watching, ana kallon duk motsinsa kafa da kafa.
Amma mutum 30,000 ta za a samu su ido?
Gwamnati, zancen fa gwamnati ake yi. Al misali, gwamnati tana da ma'aikatan da za ta ai kaga a ka'ida ai ba wai kawai suna zuwa mun tuba za a ƙyale su shigo cikin al'umma ba ne. Akwai matakai da gwamnati za ta ɗauka. Za a ɗauki matakin da za a yi rehabilitating ɗinsu, cewa waɗannan abubuwan da suka gani na rashin imani, na zubar da jini da shauransu, a yi ƙoƙari a haɗa su da expert, gwanaye da za su yi ƙoƙarin ba su ilimi, a canja musu tunani. Ka fuskanta ko? A honorable, ai akwai ƙasashen da suka ci gaba ba ma waɗannan waɗanda suka fantsare ba, a'a, soja da ije filin daga aka yi gumurzu da shi, to idan ya dawo ba za ka shigo da shi cikin jama'a ba.
Tunaninsa ya canja.
To ai tunaninsa kullum Kisa ne, ya ga kisa ya fi, sai an ajiye su a wani sansani, an sake
Na kisa ne.
Post-war syndrome ai.
Yes.
Post war syndrome.
Eh, sai an ƙara ba su wata tarbiyya da tunani yadda za su dawo suna tunani irin na mutane, wanda kawai da ya ji mota ta yi kiwu ta ci birki, ya zata wani makamin aka harbo, yi ƙoƙarin ya make na kusa da shi, sai ka canja masa tunani. To su ma abin da ya kamata a yi kenan, a canja musu tunani. Kuma a kullum ta Allah ni ina yabawa sojojin Najeriya da dukkan jami'an tsaro a yadda suke sadaukar da rayuwa da ƙoƙari da ilimin da suka samu, wanda wani sa'in ma zaka ga wasu ba makami, ba wadatattun makami, ba abin da zai kare su daga sharrin irin waɗannan 'yan ta'addar da ake sawa su yaƙa, haka suke zuwa domin mu ragowa al'umma mu ci gaba da yin bacci. To fa a irin wannan ƙoƙarin da aka yi, a irin wannan ƙoƙarin zaka ga akwai rahotanni da suka tabbatar cewa akwai wannan General Kuliya wanda irasu tare da wanda dan Kano ne, dan tsohon limamin Kano ne.
Wanda jirgi ya faɗi da su.
Wanda jirgi ya faɗi da su, wanda zaka ga mutane suna cewa gwani ne a harkar abin da ya shafi intelligence, da kuma leƙen asiri.
tattara bayanai na sirri Da leƙen asiri.
Saboda haka su suka yi amfani da irin 'yan Boko Haram da da suke tsare a hannun gwamnati, waɗanda aka yi masalaha aka sake su, suka sake koma cikin daji wajen 'yan uwansu. Ka fuskanta ko? To akwai rahotannin da suke nuna irin waɗannan waɗanda aka saka da su fa gwamnati ta ci gaba da amfani har aka kawo rudani da rabuwar kai tsakanin 'yan Boko Haram, har wannan rudanin da rabuwar kai i kawo ajalin Shekau.
Suka yi faɗa tsakanin su.
Suka yi aka yi amfani da waɗanda aka saka, suka yi creating ɗin function, ma'ana Suka dara tsakanin su waɗanda ake gani.
Wani tsagi.
Dai a taƙaice, wannan labarin da gwamnan Borno ije igaya wa shugaban ƙasa, to kamata yi a masallatai na Juma'a da na unguwa, kamar inda ake alkunutu da Allah ya zazzaba man lafiya da kwanciyar hankali, to yanzu kuma a ci gaba da addu'ar cewa wannan abin da ya faɗa Allah ya tabbatar da shi ya zama hakika. Mutanen nan su yi ta zuwa, su yi ta zuwa suna yin saranda, kuma Allah ya daidaita zukatansu. Ka fuskanta ko? Su yi tuba wanda yake tobatan nasuha, ka gane ko? Wannan kuɗin da ake asara da rayuka da ake asara, wanda da yawa rayukan da ake asara ma na muminai ne masu sallah, Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya wanzar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma su sojoji, jami'an tsaro, at least honorable za su samu hutu, tunda rigimar nan ga ta a Katsina, ga ta a Zamfara, ga ta a Birnin Gwari, ga kuma ɓangaren yan IPOB. To zaka ga aikin ya musu yawa. Da wani in ya shiga soja akwai tunanin.
Zuwa iya shakata ifanta ma. Amma fa yanzu duk wanda ya shiga soja ya shiga aiki ne daga nan sai nan, kuma duk inda za a kai ka dangerous zone ne. Allah ya kiyaye, Allah ya mana.
Honorable, ban sani ba ya ka kalli wannan ziyara ta Baba Gana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, da ya gaya shugaban kasa cewa nan da shekara ta 2023, nan da shekara guda, Boko Haram da ISWAP ayyukansu za su kare, domin mutum 30,000 a cikinsu masu miƙa wuya. Amma duk da haka ana samun matsalar tsaro jefi jefi nan da can kusan jihohin arewa. Me ya ka kalli wannan ziyara da kalamansa?
Faɗa maka kullum ya kamata mutane su bambanta magana insecurity da insurgency. In ka duba misali insurgency, kamar yadda ya je wa shugaban kasa bayani, ana samun sauƙi, ko ba gane ba. Mun gode Allah, mun ƙara gode Allah, Allah ya sauƙaƙa wannan wurin, Allah ma ya kawo ƙarshen wannan. In ka duba kuma magana insecurity, ita kuma kullum rashin tsaro da haɓaka.
Menene insecurity din?
Yawa, wannan kamar kidnapping, banditry, kashe-kashe, fashi, kidnapping ɗin nan, kawai a samu ƙauyuka, ko ba gane, a ƙone su, a kashe su, ko ba gane ba, duk wannan shine ta'addanci.
Sannan kamar shekaran jiya ma sun kashe kamar DPO.
Eh, ƙwarai da gaske, a Jibiya, Allah ya ji kansa wannan DPO, ina zato ma dan Kano ne, saboda na ga sunan shi kamar Abdullahi Rano misali.
Dan Rano ne.
Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta mushi, da kuma sojoji da aka kashe su baki ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Saboda haka rashin tsaro, ka gane, ba abin da yayi baya sai dai gaba, amma magana ɗan ta da ƙayar baya, ko ba gane ba, a can ɓangaren Maiduguri ana ta samun sauƙi, kuma Allah ya daɗa sauƙaƙa mana. Wannan ma ɓangaren namu muna addu'a, ko ba gane ba, Allah ya sake sauƙaƙa mana. Amma in ka duba misali, ni case study na gwamna Zulum, jarumi ne kuma namijin duniya ne, kuma it's a case study, ko ba gane ba, wanda ita gwamnatin tarayya ya kamata Yawa, da kuma rago Joyce Kwaikwayo Maiduguri baki ɗaya, da kan, ko ba gane ba, gwamna misali a Modu Sheriff zuwa kan gwamna Kashim Shettima zuwa yanzu wannan jajirtattar namiji Zulum, Borno State ba ta taɓa cin bashin ko sisi ba.
Abin misali ne. Duk wannan rigimar da ake.
Duk wannan rigimar da ake.
Jiha ana bata dama ta ciwo bashi da.
A ƙwarai da gaske.
Akwai
Amma
sai da ya tsinewa 'yan majalisar jihar sa, sanatoci da suka kiyarda su sa hannu ya ciwo bashi.
Amma ka duba gani, Borno ba taɓa cin bashi ba. Ka ga in akwai jihar da ya kamata ciwo bashi, ko ba gane ba, Borno State ne. Saboda ka ga magana kullum a ce ƙasa Shi ne yake ce maka a ce ƙasa ba za ta rayu ba sai da bashi.
Kuma yake da ayyuka.
Kaga wannan sai ka ɗauki case study na Maiduguri, sai kuma ka ɗauki case study, ko ba gane ba, na shugaban ƙasa, Allah ji rai, Sani Abacha, wanda shi ma har ya gama rayuwarsa, ya gama mulkin shi, bai ciwo bashi na gida ba ko sisi ko na waje. Yanzu ɗazu da barista yana wata shimfiɗa ɗazu, yana maganar a'a, tunda an samu kuɗi za a sauƙaƙa cin bashi. Kar ya manta wannan satin da ya wuce a mai cijo yake ba, tunda 'yan China sun hana su bashi, ko ba gane ba, saboda sun sun hana Najeriya bashi.
Yanzu China sun hana Najeriya Me yasa?
Saboda kawai yanzu kuma sun ƙofa Turai, wanda yanzu sun je sun zauna da banki wai Standard Chartered Bank, da yanzu da shi ake negotiating wai ya bamu bashi na over $3 billion, wai a zo a zuba a railway. Ba a ciwo bashi, na faɗa maka ba, tun fil azar an mana matatun mai sabai wanda za su biya kansu. Ba a ciwo bashi ba, an maka aikin man bila. Ba a ciwo bashi ba, ko ba gane ba, an tayan maka da Ajaokuta Steel ɗinka. Waɗannan, ko ba gane ba, su ne muke cewa basic industries, ko ba gane ba, su ne suke raya ƙasa, su suke haɓaka tattalin arzikin ƙasa, su suke haɓaka tattalin arzikin misali ɗan ƙasa. To wai can aka karkata. Shi ne nake faɗa maka, ƙasa ce mai ban mamaki, ƙasa ce mai ban al'ajabi. Yanzu kuma na faɗa maka daga ƙarshe akwai tsari, Muzammil, kamar yadda na faɗa maka, in ba a yi wasa ba kafin gwamnati nan ta tafi, ƙasar na faɗa maka ba ɗaya ba biyu ba, sai mun sai dala ta kai ₦1000. Wannan satin za ka ji IMF ta fito tana ƙaraji, lalle lalle a cire tallafin mai, lalle lalle a ƙara naira ta je ta nemi wa kanta a daraja, ka gane? Saboda haka wannan abu guda biyu da suke kawowa shine, ko ba gane ba, a kyala Najeriya misali ta je ta tarwatse. Saboda duk lokacin da kuma tallafin da babu shi, na faɗa maka, a ce yau an ninka wa ɗan Najeriya ninkin ba ninkin mai, ka san masifa ta shige shi. Yau a zo a ce misali exchange rate ɗin nan kuma, da dukkan alamu akwai yanzu policy wanda take cewa daga ƙarshen shekarar nan ba za ta ƙara ba wa bankuna dala ba, ko ba gane?
Najeriya.
Ita central bank. To wannan muna ankarar da gwamnati tarayya, wannan muna ankarar da makusantanta duniya.
Babban banki. Wani sassauci ake samu idan an ba bankuna dala?
Ai ba wani sassauci misali, ai kullun karya da naira suke. CBN, na faɗa maka, ai officially is 420, ina faɗa maka misali kenan. Amma da ka kori BDC, sauƙi ce ko tashi ta yi?
Tashi ta yi.
Haka tashi ta yi. Sannan yanzu ka zo ka ce ba za ka ba bankuna ba, sai dai bankuna wai, ka gane, su je su tallafa wa masana'antu, ko ba gane ba, masana'antu, ko ba gane ba, wai su sarrafa kayan su je su sayar, ko ba gane ba, samu dala. Faɗa mun me zaka sarrafa a ƙasar nan, ƙasar da babu wuta? Ita ce number one priority. Kuma ƙasar nan da zaka je ka ciwo bashi a bankuna a 30% interest rate, me zaka sarrafa kuma kai waje? Kuma me za mu sarrafa mu kai wajen? Ka duba irin wannan, ka fito da wancan tsari, ko ba gane ba, tunda tilas Sai an yi din shine aka fito da wannan policy. Kamar yadda kake ji fa, wai gwamnati ce take cewa, kana ji abin da barista ya faɗa, part of government shine ka sassauta maka tallafin ma wai bashi za a je a ciwo.
Amma yanzu an ce a mai da shi nan da wata 18.
To ai shi ne nake faɗa maka, at what cost? A this year only za a yi maka tallafi na 3 trillion. Abin da nake faɗa maka gwari gwari, Muzammil, wai za a yi maka tallafi na almost an exchange rate of 400.
Kuma tun
Almost 10 billion, Muzammil, almost $10 billion. Ko kuma bari in maka gwari gwari, bujimin sanka ne, ka san dai bujimin sa, ko ba gane ba, ya kai sa, ko ba gane ba, a je a sai da shi. Ka san me ake fitarwa, ka san ba abin da ba a fitarwa, a dawo maka da kofato. Sannan kuma wai a ce a kofatan nan ma, ka gane, wai ana maka tallafi.
A ni a issue din dala ɗin nan da ake ta magana, wanda yanzu kamar inda ka faɗa, ni ma na karanta Emefiele yana cewa a federal government, ka san da ana bawa 'yan canji, aka daina, aka ce bankuna za a dinga bawa suna hada-hadar wannan dala din. To ita ma bankuna yanzu an daina ba su. To in baka Za a daina ba su.
Za a daina ba.
Za su daina ba su, ko ba ai shi ne nake faɗa maka wannan, barista, duk ɗan Najeriya da ya tashi waye gari ya gane na faɗa maka.
Eh, za su To shine, honorable, nake cewa wannan gwamnatin da gaske take na son ta taimaka wa al'umma, kaga karuwar tsadar dala tana daga cikin abin da ike nukurkusa ɗan Najeriya ya ƙara jefa shi a cikin talauci. Wanda a farkon gwamnatin mai girma shugaban ƙasa akwai wani tsari da aka zo za a yi creating ɗin bilateral relationship tsakanin Najeriya da China, alaƙa tsakanin Najeriya da China Ta musayar kuɗi, wanda ɗan Najeriya in yana da buƙatar ya je China ya karɓi kuɗi, ka fuska, zai iya rungumar naira ita fi da ita China a canja ma ita iso abin da yake so, ko kuma a'a, daga nan direct Central Bank za su baka kuɗin China kuma a kuɗi mai arha ba tare da an ci riba ka ba.
Currency swap ko? Eh, wannan magana ta taso, eh.
Abin da isa, barista, bari ka ji mana, eh, haƙuri, ban tare numfashin ka ba. Ai a program din namu, barista, kullum shi sa muke faɗa mu dinga wai adan tafiya. Ai mun ce maka it's not going to work. Yanzu in ka tafi Libya, gwamnati biyu ce a Libya. Yau har yanzu dan Libya dinar 4 zai bayar a bashi dala 1. Har gobe mun abin nan.
Naira 4.
Naira 4 zai bayar tasu dinar 4 a bashi $1. Ƙasar da bata fitar da man, ina faɗa maka, sai daga baya yaƙi ya cinye ta. Ƙasar da babu shugabanci, ƙasar da bata da foreign reserve na ko sisi, saboda baki ɗaya tura sun sace foreign reserve ɗin. Amma 4 dinar ne to wannan kai da foreign, kana da stable government, kana da foreign exchange ɗinka, kana fitar da man nan.
To ni, Muzammil, abin da nake cewa, da alheri ake nufi da 'yan Najeriya, da wannan bilateral relationship din da aka yi creating, wannan yarjejeniya da za a shiga tsakanin Najeriya da China, tun da kaga dai duk mu'amalar mu da ake ta arziki wacce ake yi tsakanin Najeriya da China ta wuce wacce muke da mu da America, ta wuce wacce muke yi da mu da Ingila, ta wuce wacce muke yi da mu da makociyar mu Nijar.
Ta musayan kuɗi da 'yan Najeriya da 'yan China.
In dai tabbatin siyo kaya ne da ake amfani da su a Najeriya, ka fuskanta ko, kasan nan ta aminta za ta karɓi kuɗin mu a hanya mafi sauƙi. Kaga da haka yana nufin cewa duk abin da ɗan Najeriya zai amfani da shi, kowane iri ne na mu'amalarsa na yau da gobe, zai same shi a cikin sauƙi da arha. Sauƙi da arha, da komai zai zame wa ɗan Najeriya sauƙi, tunda ya tabbata wannan dala ita ce da ta tashi komai ya tashi, ka fuskanta ko? Ko kuma ita ce da an karya neran mu, ka fuskanta ko, komai ya lalace wa ɗan Najeriya. To yau da an zo an ce ga wani kuɗi za su dinga tafiya kunnen doki da kunnen doki da kuɗin Najeriya. Ka san wani abu guda ɗaya, ka san shi economy ɗin China ya dogara ne on export.
Fitarwa.
Fitar da kayan Saboda haka su tun da kayansu ake fitarwa, kullum ƙoƙarin da suke su karya kuɗin ƙasarsu, ka fuskanta ko?
Fitar da kaya, eh.
Dan baƙo ne siya itaho da kuɗi kaɗan daga ƙasarsa izo isai kaya da yawa, su riba ce a gare su. Mu kuma economy ɗinmu da ike ya dogara, ka gane, akan shigo da kaya muke shigowa muke, ka fuskanta ko? To mu kuma duk sanda kuɗin da muke fita mu yi siyayya i tashi ko kuma namu yayi ƙasa, mun shiga wayyo Allah, ka fuskanta ko? To saboda haka kaga ai tunda su China fatan su shine kuɗin su ya karye, ka gane ko, namu da zamu zo mu siyayya izo da daraja, ai ba abin da za a yi a taimaka wa ɗan Najeriya, a sa ɗan Najeriya ya fita daga wannan kangin talaucin ya koma arziki, da i wuce cewa a ci gaba da mu'amalar wannan currency swap ɗin, musayar kuɗi da mu da China, wanda gwamnati in so take yi ta fitar da a'i da karogo, ta fitar da talaka daga cikin talauci, wannan yarjejeniyar da aka sa ɗan.
Bayan yi.
Ita i kamata a dawo.
Wai ina dokar nan ta kwana ne ta ECOWAS ko menene ECOMOG ko me ake cewa abin ne?
A wanne?
Kasa da kasa a shi Treaty, ina ta kwana ne wannan dokar?
ECOWAS.
Kowace kasa za ta iya shiga ta wannan kasa, ka shigo da kaya kowane iri ne.
To ai misali wannan doka tana nan, kuma ka san yanzu wannan doka ma an wuce ta. Yanzu an mun sa hannu, ko ba gane ba, a yarjejeniyar cinikin Afirka ma baki ɗaya. Saboda haka ai Ai misali ai ka saka boda ko kai shinge duk ya zama tsohon yayi a tsarin cinikayya, ko ba gane ba, na duniya.
Amma sai an buɗe boda za ta yi.
Abinda ƙasa take zuwa ta ga a'a, wani tsari kuma za ta fito da shi internally wanda zai haɓaka tattalin arzikinta. Misali abinda barista ke faɗa, kashi 70 yanzu na harkar ciniki namu na ƙasar nan da China muke. Saboda haka from day one wannan agreement din na exchange rate, ko ba gane ba, ko kuma na exchange between naira and yuan, ai tuntuni daman Central Bank ta rusa shi, ka gane?
Me yasa ta kafa
To ai na faɗa maka ga dalilin kenan. Ina faɗa maka ka ɗauki Ghana yau, na faɗa maka CD 6 zaka bayar, watan kamar naira 6 ta Ghana a baka dala 1. Ina faɗa maka a yau duk Afirka na maka jama'u, currency ɗin mu ko naira mu tafi kowane, ka gane, kuɗin ƙasa lalacewa.
To Allah ya kyauta.
A Muzammil.
Amin.
To musifar da muke ciki kenan, kamar yadda ka ba abin nan, mu na farko import dependent economy ne, saboda ka you need a stronger currency. Su kuma export dependent economy, they need a weaker currency.
Suna buƙatar karya kuɗin. Allah ya
Wannan na faɗa maka is a non economic law, amma na faɗa maka kullun yau ma ilalla.
Tsari ne na tattalin arziki. Allah ya kyauta. Mai sauro, kusan anan zamu dakata a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. A madadin shi wato Honorable Amanullah, Honorable, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Muzammil, na gode, Allah saka da alheri.
Barista Umar Usman Dan Baito, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauro, a madadin Abba Haruna Idris da yake sada ni da ku, ni kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.